Ya mace, ki ga yadda take tasiri, je ki gwada yanzu nan, ki je ki gwada. Idan shekaran ki 50 ne, je ki gwada. Sadaka ce. Kin ɗauka wani fangima ne da wani abu, abin da ake siddabarin, kin ɗauka wani abu ne? Wallahi ba komai ba ne ba. Karatun ya mace karatu ne kawai. Ai, menene, at the snap of your finger zaki same shi. Wasa kawai muke yi. Wannan zaitin da ya kamata ki yi, na ga kamar wannan matan ta san da kyau, duk abin da nake faɗa rubuta take. Idan kika samo zaitin, tafasa shi ake. Yarki za a aure da ita saura wata ɗaya, ki da yamma da daddare a sa ta a tafasa shi, a rufe ta, ta yi steaming tsirara, ta yi steaming ya shiga jikinta, zufan nan ya fita a jikinta. Idan ba a yi wannan ba, a nemo darbejiya, a mata da darbejiya. Idan an yi wannan, a nemo rake da kike sha kike zubarwa, ki riƙa tarawa. Idan kika tara raken nan, ki nemo ga kwayan habatu sauda. Idan kin samo wannan kwaye-kwayen habatu sauda, ki zuba shi a kan raken. In kin zuba shi a kan raken, ki nemo kanumfari ki zuba, zuba mata shi a wuta, ta fara tsugunnawa a kai. Aure saura wata ɗaya, ta tsugunna a kai, ta fara tsugunnawa a kai, sauran dattin jikinta ya fita. Kun san ganyen tumfafiya? Ganyen tumfafiya, nemo su ko bakwai ko 10, a sa mata shi, a sa in aka wanke su, a nemo man kaɗanya a sa shi a wuta ya gasu, sai a nemo man kaɗanya shafa kai, tana tsugunne a manna mata ta rufe kafa. A sake sawa a manna mata, yana wannan yana jikinta, wannan an sake sawa ana gasawa, shafa man kaɗanya yana narkewa yadda wacce a manna mata, sai ganyen sun kare, ta sa wandonta, ai mata haka kamar sau uku kafin ta tafi gidan aure. Kuka, kuka, a kaɗa mata kuka da madara ta riƙa sha, yana yauƙi, ba ta so ku ba ta ta sha. Ba sai kin bari wata ta zo daga Sokoto, ta zo daga Nijar, ta zo tana rudin ki ba, ki rasa yadda zaki ki je kina satan kuɗin cefane wai don ki gyara yarinyar ki. Wallahi sai ta je ta gama, kin koya mata tsoron Allah, kin koya mata bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ta yi tasiri a gaban miji. Wancan ba ta yi ba. Kun fahimce ni? Sai mu dawo kan ɗa namiji. Wannan ɗa namijin da idan za a aure da ɗa namiji saura sati 2, uwa, kaka, idan kuna jin kunya, ku kira shi kawai, bai san me ake ba, ku dura mishi. Ku dura mishi.
Za a dura mishi.
A dura mishi.
Ai, baki faɗa abin da za a dura ba.
Zan faɗa. Ku dura masa. Ku samu da za a yi. Idan kuka samo cucumber, farko na ɗaya kenan, a samo cucumber da bayan cucumber. Bayan an wanke shi, a wanke kawai, sai a yayyanka shi, a yi blending. Haka kawai za a zuba zuma a bashi ya sha. Idan ba a yi wannan ba, akwai jan algarin, ana ce mishi garin habatu rashad. A dama mishi kamu, kamu kowane iri, sai a ɗebi garin cokalin habatu rashad a zuba mishi, a kara mishi da madara, ita sha na sati. Kun fahimce ni? Idan wannan bai yi ba, a nemo albasa, kamar bol ɗin albasa guda uku, a sa shi a tukunya, a tafasa shi. Idan aka tafasa wannan albasan, ya tafasa wannan guda uku, sai a cire su a ba su yayi sanyi. Idan yayi sanyi, ki mai da shi cikin blender, a yi blending. Ki sa wannan ruwan ɗumin ki tace. Sai in kika tace, ki sa wannan ruwan ɗumin, sai ki dan sa ruwa a ciki, ki ƙara zuma. Ya riƙa shan cokali biyu da safe, biyu da rana, biyu da yamma. Ko yau mijinki na yana da rauni, ki gwada masa. Yau, idan mijinki yana da rauni ba, ki gwada ki gani. Kin ga wannan, idan kika aure shi, kika fahimci cewa yana yin inzali da wuri, minti 2 yayi releasing, siyo man tafarnuwa. Idan yayi releasing, kawai a shafa mishi a mara, shikenan. Yana releasing, a shafa mishi a mara. Magani ne guda huɗu ya ishe ku, ku riƙe tukunna. Wata rana ma haɗu a wani guri. Kun fahimce? Kun fahimce ni? Na bayan nan ana iya haɗa man habatu sauda, man hulba da man riɗi, a haɗa duka, ɗiba ana zuba mishi a cikin madara.